Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwa, muna muku barka da yau. Barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Kamar kullum, kamar yadda aka sani, a wannan gida mai tarin albarka da aka buɗe domin taimaka ma 'yan uwa musulmai, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau ma muna ɗauke da wani babban muhimmin saƙo wanda aka fito da shi domin taimaka ma al'umma. Kamar yadda kuke gani, a lokaci ne wanda abubuwa sun yi tsada, al'amura sai haƙuri. Kana zanne lafiya a masana'antarka ko a wajen aikinka ko a wajen karatunka, sai ka ga ana ta sarkulle, ana ta abubuwa waɗanda za a barka baya, abin ya zamto an daƙile ka. Wani sai ka ga yana sana'ar lafiya lau, a salwantar masa da ganinsa, wani ƙarfin jiki da dai sauran al'amura. To kamar yadda kuke gani, insha Allahu ga dama ta samu wannan magani da aka fito da shi domin taimaka ma al'umma. Kamar yadda kuke gani, wannan bagaruwa ce. Ita kuma wannan bagaruwa yadda kuke ganinta, to ita ce mahaɗin maganin da za a ba da yanzu insha Allahu. Da fari dai wanda aka yi ma sihiri ko kuma wani mugun sammu ko kuma wata jifa dai haka, an yi an yi an kasa taro al'amarin, to insha Allahu shi ma ya jarraba wannan sirri. Duk da akwai sirrika da muka ba da na karya sihiri da sauransu, da maganin baki, ko da yake ina tunanin shi maganin baki ban kai ga turo shi ba. To ainafin kamar yadda kuke gani, in sihirin ne, in ka jarraba wancan kuma, to in ka ga wani ɗan uwanka an mai, ba shi wannan shi ma ya jarraba. Insha Allahu za a samu lafiya nan take. Za a samu bagaruwa kamar guda 11 ko guda 21 ko guda 41. Idan ka same ta sai ka daka. In ka daka sai ka tankaɗe garin. Idan ka tankaɗe garin yayi daidai yadda ka san za ka sha ba tare da ya jawo maka matsala ba, tunda ainifin ba a son shan dabzan magani, yadda zai zama kamar ruwa ne kake sha. To insha Allahu sai ka tankaɗe, sai ka zuba a cikin ruwa. Idan ka zuba a cikin ruwa sai ka zanna. Idan ba ka shan rubutu sai ka karanta Ayatul Kursi, za ka karanta ƙafa 170 ka tofa a ruwan maganin. Sannan sai ka karanta Laƙad Ja'akum, ita ma ƙafa 41. To sannan kuma sai ka karanta suratul, sai ka karanta Li'ilafi ƙafa 41. Sai ka karanta Falaki 11. Sai ka karanta Nasi 11. To insha Allah in ka haɗa sai ka sha da wannan ruwan magani, ka yi haka kamar sau bakwai. To insha Allahu duk ƙullin da aka yi maka da ko sihiri ko surkulle, insha Allahu Allah zai karya shi, Allah zai warwarar da kai, za ka samu lafiya bi iznillahi ta'ala. Kamar yadda kuke gani kuma, idan kana buƙatar rubutawa, in mai shan rubutu ne, to za ka iya sanyawa a rubuta maka haka. Sannan kuma kana iya sawa a ƙara maka tare da Bismillah ƙafa 19 insha Allahu. Shi wannan sirri a jarraba shi a gani 'yan uwa, saboda al'amura da suka wahala, kana barci ana maka nasari. Da wannan ne muke taƙaita wannan bayani, sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu a wannan gida mai tarin albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.